Fata an gane. In ka riƙe shi haka, sai ka zo daidai nan jikinka, daga daidai inda mata ke ɗaura zani, kai kuma sai ka riƙe shi haka. In ka riƙe, sai ka yo kwana da wannan cuna ta dawo nan haka. Idan ta dawo, sai kuma ka ainihin riƙo wannan haka nan, sai ka yo kwana da shi haka, to sai ka naɗe shi. To in kai haka, insha Allahu ta'ala, shikenan komi ya zauna. Larabawa suka ce haka asali shi ake nufi da abin da ake kira al'izar, kwarjalle. Wani malami na ya koya mini haka tun ina ɗan makaranta, a Dr. Ali Nasir al-Faqihi, malami ne yanzu a Jami'ar Islamiyya da ke Madina. Kaga haka, ɗan uwa, kana da balas. To ko ina ga ba tafiyar da za ka yi ta wadda za ta kai tazara haka din. To insha Allah ta'ala wannan shi ake kira izar. A ban san ko an zo da ɗaya ba, akwai wani? Dama ɗaya ne ko? Cikin alhazai babu wani da ke da?
Eh. Ba mu aron abin nan guda ɗaya.
Eh. Babu ko? Insha Allah. Allah khairan. Insha Allah. Akwai wanda yake da wani ne? Yawa, to khairan insha Allah. Yawa, malam, jazakumullahu khairan. Na to a riƙe ɗaya ko? A wannan an so mutum ya yi shigar kayan haramin shi tun kafin ya isa miƙati idan zai yiwu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya haramin shi tun a gida. Aisha ta bi ta shafa mishi turare duk a jikin shi har da kanshi. Bayan ya yi wanka, ta shafa mai turare, ya sanya kayan haramin shi. Da ya isa wurin ɗaukar miƙati kaɗai, sai ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu. Daga nan ne sai ya ɗauki haramin shi a Zulhulaifa, inda za mu zo mu bayani insha Allah. Wajen ɗaura shi wannan na sama, idan baka riga ka isa Ka'aba ba, wasu suna yin kuskure tun farko, suna buɗe kafaɗarsu ta dama. A'a, wannan kuskure ne ya kai Alhaji. Sai in ka isa lokacin da ka je wurin Ka'aba za ka fara aikin a tawafi, to a lokacin ne ake so ka ainihin ɗago hammatarka ta ƙasa ka sako wannan haka. Amma a yanzu tun da kana nan, misali airport, a ce daga nan za a tashi, to in ka riga ka sa haraminka sai ka bar shi a haka. Babu wando a ƙasa nan, saboda ina misalta ne, ba riga, ba singileti, ba ɗan dress. In ka sa ka tafi haka, idan aka isa idda miƙati yake, an so a yi wanka. Idan aka yi wankan nan, a yi alwala, mutum ya fito ya sallah raka'a biyu. Ita wannan sallah, abin duk da ya sauƙaƙa ka karanta ya yi. Sai dai malamai sun ce an so ka karanta ƙuliya a raka'a farko, a raka'a ta biyu ka karanta ƙul huwallahu. Idan kai wannan sallah, aka tashi aka hau mota, daga wannan lokaci mota tana fara tafiya, sai kai labbaika umratan mutamatti'an biha ilal hajji, ko labbaika kiranan, ko labbaika ifradan. Abinda kake cewa, ya Allah, na amsa kiran da kai mini in taho aikin hajji, to gani na amsa a matsayin na taho, amma zan yi hajji tamattu'i, ko zan yi kirani, ko zan yi ifradi. Wannan bakinka ne yake faɗi, wannan ba ita ce niyya ba, wannan sunanta talbiya. A lokacin da kake faɗin wannan talbiyar, a daidai lokacin ake so zuciyarka ta ƙudurce irin nau'in aikin hajjin da za ka yi. Kwatankwacin sallah, malaman fiƙihu suka ce sanda bakinka yake cewa Allahu akbar, kabbara harama farko, lokacin ake so zuciyarka ta ƙudurce sallar da za ka yi, azahar ce ko la'asar ko magariba ko isha. To daidai lokacin da kake cewa labbaika umratan mutamatti'an biha ilal hajji, ko labbaika kiranan, ko labbaika ifradan, a daidai lokacin ana so zuciyarka ta ƙudurta wannan abin da kake faɗi. To da zaran ka faɗi haka, sai ka ci gaba: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan zikirin ana so kowa ya yi nashi.